Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayan yan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu, ku haɗu da su. Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai, domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Hobi, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta, da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba, sai in baka ku kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan.
Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole nake girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka. Macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama ba ce, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna
Takun Saka, Takun Saka.
A irin wannan zamani da ƙwayoyin cututtuka ke ƙara bijirewa magungunan da aka samar saboda sauyin yanayi, ƙwararru a cibiyar Al'ansar Herbal Medicine Center da ke Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Alhassan Idris sun ƙara zurfafa bincike bayan nasarorin da cibiyar ta samu a baya domin ƙara inganta magungunan da cibiyar ke samarwa domin tunkarar irin waɗannan cututtuka masu bijirewa magunguna.
Sanyi sunan shi sanyi, amma illolinsa na da yawa. Shi ne kaso mafi yawa na cututtukan da ke damun al'umma maza da mata, wanda hakan yakan iya hana su jin daɗin zamantakewar aure ta hanyar ɗauke ni'ima ko kuma ƙarancin sha'awa ko kuma fitar farin ruwa a gaba ko ƙaiƙayi a jiki. Insha Allahu cibiyar Al'ansar ta tanada muku magani mai inganci akan wannan larura ta sanyi.
Ga matan da ke fama da matsalar ciwon kansar mama ko kuma suke jin alamun ƙurji ko wani sauyi a lokacin shayarwa ko bayan kammala yaye, cibiyar Al'ansar Herbal Medicine Center ta samar da maganin da zai kashe ƙwayoyin cutar baki ɗaya.
Ga yara masu fama da matsala ta sikila, sikila ta kai ga ana ƙara wa mutum jini ko ruwa. Insha Allahu akwai magani da muke bayarwa wanda ake rabuwa da matsala ta sikila da izinin Allah. Ga mata masu fama da matsala ta rikicewar al'ada, kina al'ada tana canja miki, ko mummunan mafarki, ko akan samu juna ya zube. Insha Allahu akwai magani da muka tanada.
Ga waɗanda gwaji ya tabbatar da cewa suna fama da ciwon hanta, ciwon siga, ciwon ƙoda ko kuma daɗaɗɗiyar ulcer da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, da yardar Allah za a rabu da cutar baki ɗaya.
Masu fama da matsala ta istimina'i, wato wasa da al'aura, wanda hakan yana iya haifar da matsaloli da yawa a zamantakewar aure ko kafin aure, hakan yana taɓa lafiyar mazaje da yawa wanda har yana iya haifar da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanada muku magani wanda za ku rabu da matsalar da izinin Allah. Masu
Cibiyar Al'ansar Herbal Medicine na da amintattun hanyoyin aikewa da saƙon magani a cikin awanni 48, wato kwana 2, a ƙasashen Afirka, Asiya, ƙasashen Turai da sauran sassan duniya.
Ku dai kawai ku aike da saƙon WhatsApp ko kuma kira akan waɗannan lambobi.
Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'e, daidai gidan man Ɗan Marna.
Tofik. Tofik.
Na'am.
Ina so ka sake ta. Don wallahi ba zan iya zama da ita.
Ƙarya kike, sai dai ya sake ki, ba ita ba.
Tofik, ina so ka zaɓa ko ni ko wannan jaka.
Ai jaka kin baro a gida.
Haba jiya. Haba jiya, zaki mare ta da girman Allah.
Ya zan yi in mare ta kace? Eh lallai. Ina so yau ka zaɓa ko ni ko ita.
Umma, dan Allah dan Annabi ni dai yau ina so ki min wata al'ama. Dan Allah ki daina shiga tsakanin Zakiya da Hafsat. Amma ai wannan marin da kika yi Hafsat yayi yawa.
An mare ta. Ina so yau ka tabbatar mun ni wace ce. Ka zaɓa ko ni ko ita.
Umma, wannan wace iriyar magana ce Umma? Ya za a ki ce in zaɓa ko ki ko
Shakka. Ke kuma burinki ya cika da na iyayenki. Yau ɗana ya zaɓe ki a matsayin ke ce uwarsa. Ba shakka, alhamdulillah. Shikenan.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana
Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ban san lokacin da na gaya miki wannan magana ba. Wallahi yanzu haka maganar nan nake gaya miki. Wallahi ba a cikin hayyaci na nake ba. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Saboda Hajiya, in har baki yafe min ba, wallahi ban san inda zan sa kaina ba. Saboda ni ban san ma na faɗa ba.
Kar ka ja abin da zan faɗa maka da za ka yi nadama har abada. Na ce ka matsa mun wuce na ce.
Kowa ashe da kalarsa.
Shikenan Hajiya, na ƙyale ki. Amma in har baki haƙura ba, zan je in shiga gaban mota tafi ta kaina ko kuma in sha guba. Me amfani na tunda mahaifiyata tana fushi da ni?
Don girman Allah, ki haƙuri ki yafe masa. Don Allah. Za ki yafe masa?
Zan yafe mishi. Ke, zan yafe mishi. Amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Sai ya saki wannan yarinyar.
Hajiya, Allah ki haƙuri, ki bari ci gaba da zama da mijina, kar ki raba wannan alaƙar.
Ba zan haƙura ba har sai ya sake ki. Ki koma can ki ci gaba da alaƙa da mazajen da kike.
Hajiya, maza kuma?
Kina ce mana sabuwa ɗaya za ki mayar wawa.
Hafsa, Hafsa, Hafsa.
Kai! Kar ka yadda ka koma cikin ɗakin nan ba tare da ka saki wannan yarinyar ba.
Hajiya, me yake nufi Hajiya?
Na ce ka sake ta!
Hafsa. Hafsa, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi babu yanda na iya. Ki je gida, na sake ki saki ɗaya.
Yanzu ne ka saka, za ka iya rabuwa da ni.
Alhamdulillah.
A bar mani da ke, kar a shigo tsakanin. Da ki fito ki bayyana.
Hafsa.
Ni maza na
Ka gyara ni na dabi, yanzu ba ni da wata sauran alaƙa tsakanina da kai.
Hafsa, dan Allah ki haƙuri, kin san ba laifi na ba ne ba. Akan abin da ya faru kin san ba ni da wani zaɓi. Mahaifiyata ce ta umarci ni, ni ma ba san raina ba ne ba. Kin san ba zan iya rayuwa ba sai da ke. In na ce zan iya rayuwa, kin san na gaya miki ƙarya.
Ni ma ba zan iya rayuwa babu kai ba. Yanzu ya kake so na ci gaba da rayuwa ba tare da mahaɗina ba? Domin kusa kake na mutu ne, kowa ma ya rasa.
Hafsa, dan Allah ki na ambata kalmar mutuwa da. Kin san jin ta kaɗai zai iya sa in rasa kaina, ko ba haka ba? Hafsa, hawayen me nake gani a fuskar ki, Hafsa?
Hawaye ne masu dalilin zuba domin za a raba ni da farin ciki na.
Hafsa, ko a nesa ko a kusa, babu wanda ya isa ya raba mu. Ko da tsautsayi ko kaddara za su jinkirta mu ba zai yi.
Tunda muka haɗu, littafin ƙaddara ta ta samu buɗewa babi babi. Yana karanta jarabawar ƙaunar mu shafi shafi. Mai daɗi da aka san haka.
Hafsa, ki yi haƙuri, ki je gidan ku ki jira ni. Zan zo in same ki. Babu wanda ya isa ya raba ni da ke, ko da Hajiya tana so ko da ba ta so. Dole sai na dawo da ke.
Zan tafi, ma a wani matsayi to?
Za ki tafi mana a matsayinki na matata. A lokacin da na furta miki kalmar saki, a lokacin na ayyana a zuciyata na ma dawo da ke. Har yanzu kina matsayin matata.
A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito.
Gaskiya ni ba a yi min adalci ba. Ai ni ma ina da haƙƙi a kanta a matsayina na mahaifiyarta.
Ke, Hajiya, ni kike kallo na a gabana kike tsagargale ni?
To ai gaskiya nake faɗa, Alhaji. Wallahi na gaji da hawan ƙawarar da ake min a cikin gidan nan. Haba.
Eh?
Salamu alaikum.
Allah ya ƙara. Gashi na ai sun koro ta.
Lafiya?
Abba ya sake ni. Mahaifiyarsa ta sa shi a dole sai da ya sake ni.
Ah! Wannan wace irin mata ce? Sai ka ce shaidaniya? Da kantan ta ce siyasa keke?
To dama me nake gaya maka, Alhaji? Ai abin da nake gaya maka kenan, karfa idan ka kaki sauraron abin da nake faɗa. Wannan matar da kake gani wallahi ba ta ƙauna Hafsa. Ni tsoron da nake ji ma kar ta je ta halakan min da ya.
Kin ga, ki shiga ɗaki, ki kwanta ki huta. Kin ji ko? Kada wannan abin ya sa mishi ciwon zuciya. In ya so, ni zan kira shi mu magana.
Kamar ya? Kamar ya, Alhaji, kamar ya zaka kira shi? Zaka kira shi ba kake cewa?
Ƙwarai kuwa.
Kamar ya? Wannan wani irin rashin zuciya ne ni yake damun ku a gidan nan?
Umma, ai ya mai da ni.
Ya mai da ke? Kamar yaya?
Bayan ya sake ni na zo zan tafi, ya biyo ni yake bani haƙuri. Ya ce amma na zo gida, ko tana so, ko ba ta so, sai na koma ɗaki.
To wallahi ba inda zaki koma, ba za ki koma gidan shi ba. Ehe. Kwarai kuwa ba za ta koma ba, ta gama zaman gidan Taufik.
Dan Allah, ki riƙa yin haƙuri. Duniya komai a hankali ake bin shi.
Shikenan sai bi ta bin sa a hankali suna wulaƙanta mana ya? Ita uwar tashi bata haifi ya ba ne, bata san darajar ɗa ba?
Kowa da akwai halinsa. Ai haƙuri. Ni na fi son komai ya faru a rayuwa a irin rinka yin haƙuri. Ba san me gobe za ta haifa ba.
Gashi nan irin abin da za ta haifa, jiya an mai da ita, yau an dawo da ita, shine goban ai.
Ba matsala. Ai in dai har tana son kayanta shikenan. Dan Allah ki riga haƙuri, kar wata rana mu ji kunya wallahi.
Kullum a wulakance za ki zauna? Ana wulaƙanta ki, wuce ciki ki je ki samu guri ki zauna, ai ba gajiya akai da ke ba.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da.
Da abin da ta ƙunsa komai nisan.
Dakta.
Farida, lafiya?
Wallahi dama na zo wajen ka ne, ranka ya daɗe.
To, ina jinki.
Dama ina so za mu yi wani magana ne da kai na sirri, amma dan Allah in ba damuwa mu ɗan shiga ciki.
A'a Farida, shiga cikin nan ba zai yi ba saboda tsayuwata da ke a nan ma kamar irin ko da yaran ma'aikatan mu suka gani za su iya zargin wani abu gaskiya. Amma abu ɗaya ne, duk wani abu da zaki iya gaya min zan baki lokaci na a nan, ki gaya min shi, baki da matsala.
Ranka ya daɗe, maganan sirri ce.
Ko da ku sirri ne, baki da matsala, ki gaya min magana ko me a nan gurin.
Hafsa, ki saurare ni ki sosai, kin ji ko?
To.
Ina son ki kwantar da hankalinki. Shi Allah ba ta inda bai iya jarabtar abin da ya halitta ba. Babu ta hanyar da ba zai iya jarabtar ɗan adam ba. Wannan ki ɗauke shi a matsayin jarrabawa da Ubangiji ya miki, kuma da yadda Allah za ki ci wannan jarrabawa.
Haka ne Abba.
Na haka, ki kwantar da hankalinki, ki fitar da koma me yake zuciyarki, ki zauna a natsuwarki, ba don kuma barinsa a cikin zuciyarki kada ya je ya jawo miki wata cuta.
Abba, yaushe ni ma zan yi farin ciki kamar yadda mace take farin ciki a ɗakin mijinta?
Haba Hafsa, shi duk wanda ya dogara ga Allah, ai ya fi ƙarfin mahassada. Ina so in tabbatar miki cewa za ki samu nutsuwa kuma za ki ji daɗin aure kamar yadda kowace mace take jin daɗi a gidan mijinta in Allah ya yarda. Ke dai ki ci gaba da haƙuri.
Insha Allah Abba, zan yi ƙoƙarin yin haka.
Yawwa, alhamdulillah. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka kuma ya baki zuri'a ɗaya ba.
Amin ya rabbi Abba. Na gode sosai.
Na yi magana da mijinki kuma ya ce zai zo domin mu samu mu ɗan tattauna.
To Abba, na gode, Allah saka da alheri.
Amin, Kya iya tafiya.
Allah ƙara lafiya.
Hafsa.
Na'am Abba.
Ina so ki saurare ni sosai. Dan Allah, dan Annabi. Kada ki saki ki saurari duk huɗubar da mahaifiyarki za ta yi miki.
Abba, insha Allah na maka alƙawari.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya miki albarka.
Amin ya rabbi. Na gode, na barka lafiya.
Ni ya lura wani ɗaurin sai an je gidan tara, in har ka dama hagun ita ma na nan tana jira. Sauyin lamari zai zo ma kai dai kar dai ka tunzira wannan lamarin.
Dakta, dan Allah ka tausaya min. Wallahi wannan abun makirci ne. Ban aikata shi ba, ban san kuma wane ne ya min wannan aikin ba.
A gaskiya Farida, ba wani abu da zan iya ji wallahi. Babu wata magana taki da zan iya karɓata a matsayin uzuri ko makamancin haka. Ba wani dalili da zai sa in dawo da ke kan aikinki a halin yanzu.
Dan Allah dakta, kada ka hukunta ni da laifin da ban aikata ba. Dan Allah ka tausaya ma rayuwana.
To, Allah masanin daidai, amma dai wannan ita ce magana ta da ke ta ƙarshe gaskiya. Babu wani uzurin ki da zan iya karɓa a halin yanzu gaskiya. Kin ga tafiya ta.
Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama.
Na roƙe shi iya roƙo. Na yi na yi, ba yadda ban yi da shi ba akan ya dawo da ni bakin aiki. Amma Alhaji ya ƙi fahimta na.
Kar ki damu, za ki koma. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa aikin da za ki samu a wannan karan ya fi wanda kika bari komai. Amma na baki zaɓi, idan shi kike so ki koma, to fine. Kar ki damu, ina mai tabbatar miki zai neme ki da kansa.
Shi yasa nake bala'in yinka Alhaji. Wato kai kowane hanya aka bullo maka ka san yadda za ka yi ka bulle ta. Kai! Amma ka faranta min rai yau ɗin nan.
To ai yawan hanyoyin, yawan ƙofofin shi isa ake ɓullewa.
Amma Alhaji, matsala ta fa ba iya wannan ba ne kawai.
Gaskiyar magana, ina so in koma gidan mijina. Labari ya riske ni yana so zai ƙara aure. Idan hakan ta faru, akwai matsala fa.
Haba Farida, me yasa za ki damu da sai kin koma gidan mijinki? Duk abin da kike nema ai kina samu a wajenmu. Haba.
Alhaji kenan. Ba za ka gane ba ne. Mijina yana da matuƙar muhimmanci a gurina, yana da tasirin da baka tunani a cikin rayuwata. Laifi ɗaya na aikata mai, amma har yau na kasa mantawa. Ni kaina har yanzu ina ji ban wa kaina adalci ba.
Kar ki damu. Za ki koma tun da kina da buƙata. Domin kar ki manta, mun yi miki alƙawarin babu abin da za ki nema a wajenmu ki rasa. Matsawar muna doron ƙasar nan. Sannan magana wannan auren da kike yi ba zai taɓa yin sa ba.
Amma ta yaya, Alhaji?
Farida kenan. Ke fa kin fi kowa sani na. Amma har kike mamaki saboda na ce miki ba za a yi ba?
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.
Hello?
Hagu da dama, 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 hagu da dama.
Irin wannan kallon haka kamar za ka haɗe ni yaya.
Haba Hafsa, ba dole in kalle ki ba. Yaushe rabona da in ganki? Na yi kiwo ki ba da yawa.
Hafsa kuma.
A bar mani da ke kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Are you looking for a trusted company that delivers heavy duty trucks, construction equipment, building service, and global supplies? Then listen up.
Welcome to YAM Worldwide Ventures and Ababi Motors Nigeria Limited.
We provide quality service beyond expectation.
We specialize in sales of top brand trucks like Defment 5, Ho, Iveco, Mercedes-Benz, Scania, Volvo, and MAN Diesel.
Construction machineries, tippers, excavators, fell loaders, bulldozers, rollers, and graders.
Agriculture and tanker vehicle, water tanker, fuel tanker, LPG tanker, NNP tanker, and tractors.
We offer worldwide supply from any country to your doorstep. Whatever equipment you need, we source and deliver with speed and quality.
We also handle road construction contracts and building projects both large and small. No matter the size of the job, we have got you covered. We are your trusted file, infrastructure and transport solution in Nigeria.
Visit our location at number 3A opposite Federal Secretariat or Gidangano da Largeda, Katsina Road, Kano, or bypass Naibawa Flyover, Kano.
Contact 080 6908 1690 or 080 3642 0667 or 080 3659 9863.
YAM Worldwide Ventures and Ababi Motors Nigeria Limited. Technology of tomorrow working for you today.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga haƙuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku download ɗin manhajar Data Cheapest.
Data Cheapest.
Ma Tabbas na samu biyan buƙata da ka gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayannan yan ƙananan yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su.
Ina suke?
Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren, kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta. Da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba, sai in baka ka kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan.
Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina. Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka.
Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka, macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama ba ce, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Takun saka, takun saka. A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Zan hau ba. Na gaya maka ba zan hau ba. Kawai ka sako Alhaji, kawai ka sako.
Farida lafiya?
Abin da ya futa shi yayi zafi. Kai ma ai tun da ka ganna a wannan yanayin ka san babu lafiya. Ashe dama Alhaji yaudara ta kake yi? Eh, ka sa ni na sakankance ka ce min in tsaya in ga abin da za ka yi, ashe ba wani abin da kake yi? To ga can an kusa ɗaura wa mijina aure.
Ke menene damuwarki da hakan? Ki jira ki ga an ɗaura mana.
In jira a ɗaura? Anya ka san me kake faɗa? Idan kuma ka zo ka min sakiyar da ba ruwa fa.
Kai. Na yadda. Ai dama tana hannunki. Ko menene ki? Eh, na yadda ki.
Alhaji ina so ka sani. Gidan mijina ba fa sauran siyasa ba ce. Ballantana ku mai da shi wani harka ta siyasa. Gidan mijina gidan mijina ne. Siyasa ku siyasa ku ce.
Na gaya miki ko ina fa mu da ruwanmu. Ko ina muna ci. Kin ji? Eh, damuwar ki ne, ki kwantar da hankalinki.
Ina so ki kwantar da hankalinki don komai mai wucewa ne, na ga kin rame kwana biyu.
Ai ni da abubuwan da mama take yi babu abin da yake ɗaga min hankali. Kawai dai wannan rabanin da take so ta yi da kai ne yake damuna. Da kuma hana ka cin abinci na da ta yi.
Ina so ki sani na fi ki damuwa da dukkan halin da ke ciki. Amma ni ko ina ta addu'a akan lamarin nan. Hello, Kabiru ka ƙaraso? Ok. Ok, abokina ne Kabiru ya zo, yana ƙofar gida. Bari in je wajensa mu ɗan yi magana.
To, sai ka dawo.
Wai ke wace irin yarinya ce mai taurin kai? Na ce wace irin yarinya ce ke mai taurin kai? Lusara banza lusara wofi.
Mama me ya faru?
Ban hana ki dafa mana abinci a cikin gidan nan ba. Ko so kike ki goga min bakar kafar da kika goga wa ɗana? To wallahi na fi ƙarfin ki la'ila fi quraishi tsakanina da ke.
Mama ki yi haƙuri, wallahi ban san ban da ke ba.
Rashin kunya zaki mun? Na ce rashin kunya zaki mun?
Mubarak, ka sani iyayenmu suna hango abin da ba mu hango ba. Maganar da mama ta faɗa akwai ƙarshen gaskiya a kai.
Haba Kabiru, kai ma ka yarda da wannan camfin? Wallahi tallahi ban taɓa zaton wannan abun da gare ka ba.
Ai maganar gaskiya guda ɗaya ce. Tunda ka aure wannan matar, ba wani cigaba da ka samu a rayuwarka. Daɗin naɗa kuma ga ta juya ba ta haihuwa.
Ka Kabiru tsaya da Allah. Idan kana so ni da kai mu shirya, kar ka ƙara sa iyalina a cikin maganarka.
Ai yanzu ma kai ka zo da maganar, ni kuma na baka shawara. Da ka san idan baka shawara ba za ka ɗauka ba, da baka zo da maganar ba.
To shikenan, to an yi an gama, in dai ni ɗan halak ne. Wallahi ba zan ƙara ma maganar matata ba.
Haba abokina, ya kamata baka ɗauki maganar gaskiya gaskiya ce, gaskiya ɗaya ce ba. Daga ƙyanta sai ɓata.
Ni dai na gaya maka.
Yau wato ga ungo, karɓi waya, Hafsa, ungo, Ladidi ce za ku yi magana.
Hello Babu Ladidi. Lafiya ƙalau.
Alo, Ladidi. To kin ga dai, ba za fa ta yi miki magana ba, dama na gaya miki. Ba abin da za ta ce. Yanzu kin ga miƙo min wayan mata ta shiga ciki tana kuka.
Shikenan, bari in kai mata, Allah sa ta yi magana.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama? Ya salam. Me ya same ki haka? Yar aljanna.
Ni ce nan na mare ta, ko za ka rama mata?
Mari kuma, mama?
Ƙwarai da gaske na mare ta, ko za ka rama mata?
Hauwa? Me kika yi mama haka har za ta sa hannu ta mare ki?
Wallahi ban san me na mata ba, ni dai kawai na san na kai mata abinci tana sallah.
Au, cewa ma kika yi baki san abin da kika min ba ma kira? A gidan nan ban hana ta taba abinci ta bani ko ta baka ba, ko ka manta na kafa mata wannan dokar?
Mama, ki yi haƙuri. Na san ita kyautatawa take so ta yi miki.
Au, tarewa matarka za ka yi, Mubarak? Na ce tarewa matarka za ka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A a a a. Mama, wallahi ba haka nake nufi ba.
Yau zan bar ma gidanka in Allah ya yarda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Hafsa, wannan wani irin wulakanci ne kuna waya da Ladidi, za ki ajiye min waya kawai ki taho waki? Ko dai ba za ki bi abin da take gaya miki ba, ai ya kamata ki bari ku gama wayar tukunna ko?
Kuma ba na son ganin kowa, sannan ba na son jin muryan kowa. Kuma kun kasa fahimta ta. Gwaran zo tattara kayana a shiga duniya in je can na yi rayuwata ne kaɗai.
Hafsa. Ke? Hauka cewa kika, kin san abin da yake faɗa kuwa?
Ƙwarai kuwa, Umma.
Wannan shi ne a dake ka a hana ka kuka. Ai ne ya kamata in yi kukan nan, Hafsa, ba ke ba.
Ko tunda matarka ta fi ni mahimmanci, ka je ka ga ka matarka nan, cika mun bage na na ce maka.
Haba mama, dan Allah dan Annabi kar ki samu kokonto wajen neman aljanna ta. Ba ni da tamkarki.
Ai na ce yau zan bar ma gidanka ka samu zaman lafiya. Cika, cika Mubarak, kar ka sa ni kuka.
Yi haƙuri. Wa alaikum salam. Hauwa, ina za ki je kuma?
Zan tafi gida ne. Saboda ba na so na zamo silar matsalarka da mahaifiyarka. Ƙara kawai na tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waya kike son yi da rayuwata ne? Ina cikin wannan matsalan kike so ki ƙara kunno min wani wutar? Haba Hauwa, ina za ki je da aurenki a kaina?
Kai Mubarak, akan wannan ƴar matsiyatar kake kira na da matsala? Ka san darajar uwa kuwa? Na ce ka san darajar uwa kuwa?
Haba mama, ba fa haka nake nufi ba.
Kaf zuri'ar waɗannan gabaki ɗansu matsiyata ne. Waye sani ma ko mayu ne akan wannan matsiyaciyar?
Mama, ki yi haƙuri. Da ka yau zan fara baki amsar abubuwan da kike min. Kar ki ƙara ce min 'yar matsiyata ko kuma 'yar mayu. Duk dangina babu maye. Duk abin da za ku yi a cikin gidan nan ku yi ini ini, amma kar ku ringa taɓa min dangina. Kar ki kuskura ki ƙara sha za ki mare ni wallahi.
Muna da nau'ika na motoci kala-kala na zamani kuma na burgewa wanda ya zo daidai da zamani. Kamar muna da nau'ika kamar na su Hoho Truck, saboda motoci ne da ake yayi a duniya gaba ɗaya. Muna da su Foton da su Shacman duka da su Steyr Hoho da sauran motoci da su DAF 95 Iveco da su Man Diesel duka. Duk wannan motocin muna da su. Muna da motoci kamar su CNG, CNG tanks da su LPG tank da su LNG duka muna da su, da motocin nan masu caji, trailer, kamar su nau'ika na tankuna na ruwa Da kuma tankuna na mai, duka muna da su duka a cikin wannan kamfani namu mai albarka. Muna da su excavators da su payloader, muna da su rollers, muna da su gireda da duka nau'in wannan kayayyaki na aikin hanya duka a cikin wannan kamfani namu mai albarka. Insha Allah duk wanda ya zo, da kuma su crane haka, in mutum yana buƙata ko kuma yana buƙata za a yi masa wani aiki, shi ma duka muna da su cikin ikon Allah. Muna da su kamar su flat body haka da su boduka na ɗaukan kamar na shanu da sauran abubuwa haka na amfanin yau da kullum na masu ɗaukan kaya. Wannan kayayyaki namu duka na sayarwa ne, ko da 'yan kasuwa suna da buƙata ko kuma gwamnati, insha Allah cikin ikon Allah duk abin da su buƙata in Allah da muna da shi. Idan kuma masu haya ne ko wani aiki na kwangila ko wani ayyuka na musamman ake buƙata, to in Allah da za mu iya ba da haya ko na kayan aikin hanya ko kuma na sayarwa, duka ba muna yi cikin ikon Allah. To dukkanin wannan kayayyaki namu na kamfanin YAM Worldwide Ventures da Ababi Motors yana da inganci insha Allah da nagarta. In Allah da idan ka siya, cikin ikon Allah sai ka dawo.
Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayannan yan ƙananan yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su.
Ina take?
Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai, domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Mubi, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta, da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ka kwana?
Ai wallahi addu'a za mu ce Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan. Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole nake girbi abin da kika shuka.
Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta, amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
In baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka, macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama bace, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Takun Saƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce? Ya ta ce ranka ya daɗe.
After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance.
Yanzu ina za mu samu wizi ɗin?
Gaskiya yallaɓai, ba sani ba.
Ba kai mu ɗakin da ke.
Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ilyas ya kai ta.
Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata, muna da shi sa.
Na cewa yake sallama da ita?
Umma, 'yan sanda ne.
Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie.
Dan Allah ka zuwa ƙofar gidanmu.
To wallahi baki isa ba.
Ƙarya kike, Shamsiya.
Da Allah gafara, fahimta ka ne ba ai ba ina.
Ni za ka yi wa sharri?
Da arziki na.
Da Allah ka ga malam, akwai matsala fa.
Muna so a gidansa a je ana wannan kes ne akan an kawo mace ɗaki na.
Oh, kai ba mata ka yi free a kes ɗin da kake yi ba, ta magana gidan surukanka kake yi?
Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa?
Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar nan.
When you see the act of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance.
Shamsiya a matsayin kawaliya take.
Yanzu har kiyayyaka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka?
Producer Isa Bawadoro.
To gidan Allah ba za ka tuba har yanzu ka daina wannan harka? Ka ga Jamilu. Kar ka faɗa min ba daɗi.
Bincika gida bayan Shamsiyan ma bata nan. Baka gaya musu ba ne?
Wallahi na gaya musu.
Baba, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali.
‘Yan uwata na zo nema wanki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo ba.
Tashin Zance.
An samu labarin nata?
Har yanzu babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance.
Iliyasu. Sina.
Tashin Zance.
Wannan shiri zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 19 ga watan 6 a shekarar 2025 a YouTube channel ɗinmu mai suna Aminu Arahus TV da misalin ƙarfe 8 na dare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cibiyar mu ta Alkamar ta tanadar muku magunguna kamar haka. Ina masu fama da ciwon sanyi, hawan jini, basir, olsa. Ina masu fama da ciwon hanta, ciwon suga, ciwon koda. Cibiyar mu ta Alkamar ta tanadar muku magunguna na musamman kan wannan ɓangare. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wanda hakan yana jawo matsaloli kamar haka: saurin inzami, yawan mantuwa, ramar jiki, kankarcewar gaba.
Ga 'ya'ya mata, faɗuwar gaba, zubewar mama, bushewar al'aura ga 'ya mace, ramewa, toshewar mafitsara, wato yin fitsari rabi da rabi, zubewar gashi ga 'ya'ya mata, rikicewar al'ada, ɗaukewar sha'awa, kuraje a gaba. Dukkaninsu alamomi ne na cutar sanyi ga 'ya'ya mata.
Ina iyayenmu mata masu fama da ciwon iska, sihiri ko sammu, shafar aljanu.
Wannan cibiya tamu ta Alƙamar ta shirya tsaf wajen baku kulawa 'ya'ya mata. Ta kawo muku ingantattun magunguna. Akwai zumar ƙiba, akwai sabaya, akwai kuma haɗin gumban mata, wato gumba wadda ake sha da nono, wadda aka haɗa ta da kwakwa da ingantattun saiwoyin magunguna masu amfani.
Sannan wannan cibiya tamu ta Alƙamar muna iya aika saƙo ko ina kake a faɗin duniya. Ofis ɗin yana nan a kan titin Sheikh Jafar Road, Ɗorayi ƙarshen waya, kan titin Kuntau, saman Bene.
Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Ni ya lura wani ɗaure sai an je gidan tara, in har ka bi dama hagun ita ma na nan tana jira. Sauyin lamari zai zo ma kai dai kar dai ka tunzira. Wannan lamarin tabbas a cikin akwai kaddara. Hagu da dama, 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 Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa. Komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa. Komai nisan jifa ƙasa zai sauka.